Ai ka san duk wanda ƙiyayya ta cika a kan shi, iya abin da za a yi masa kenan, ko dai a kashe shi ne, ko kuma a me, a kore shi. To in har tsawon zamana a cikin ku ya dame ni, ya dame ku, wa'azin da nake yi maku da ayoyin Ubangiji ya gimshe ku, Allah ya ce in gaya muku, ni dai innan fa'alallahi tawakkaltu, na dogara ga Allah. Fa ajmi'u amrakum, ko ku je ku zartar da duk hukuncin da kuka ga dama a kanina, ku je ku zartar da shi. Wa shuraka'akum, in ma kun zauna kun tattauna, in kuna iyawa ku gayyaci ababen bautanku su zo su yi musharaka da ku wajen tattaunawa wani hukunci ya dace a zartas mini. Allah ya ce summa la yakun amrukum alaikum gumma, sannan kar ku samu damuwa, ku tallata abin da kuka yanke a kaina ɓaro-ɓaro. Sun maƙudu alayya, sa'annan ku dumfare ni, ku aiwatar da wannan hukunci naku a kaina. Wala tanzirun, kar ku yi dubi na duk wata alaƙa da ‘yan uwantaka da kusanci, ku aiwatar da abin da kuke so a kaina. Ni ɗayan nan na dogara ga Allah mai rinjaye. Malaman musulunci suka ce dogaro ga Allah shine babban makami da masu imani suke tinƙaho da shi, kuma shine babban abin da yake ba su nasara akan abokan gabansu. Ba a taɓa yi ba kuma ba za a yi ba wanda zai dogara ga Allah dogaro na gaskiya, ya rungumi Allah runguma na gaskiya, Allah ya bar shi haka ya taɓe, face sai Allah ya ba shi nasara. Wa'innan mutane da suke faɗa da Annabi Nuhu alaihi salam, da Allah ya ce wa Annabi Nuhu ya gaya masu wannan, Annabi Muhammad, labarta wa mutanenka wannan labarin. Wa'innan kafirai da suke faɗa da su, karantar da su wannan kissa in ba su da ita. Ai an yi wani annabi kafin kai, sunansa Annabi Nuhu, ya zo da jama'a 'yan kwashar wadda suka yi imani da shi, wadda suke faɗa da shi su suka fi ƙarfi, su suka fi rinjaye, su suke da faɗin abin, wato ƙarfin faɗa aji, su suke da abin gani. Amma da ya dogara ga Allah, ƙarshen al'amarin da shi ya yi nasara ba su ba. To wannan wa'azi ne kuma faɗakarwa ne, tsoratarwa ne ga wa'innan kafirai. A gefe guda malamai suka ce wannan kuma yana ƙarfafa gwiwa wa annabin Allah, tare da rarrashi ga annabin Allah. Ba kai kaɗai ne aka fara wannan faɗa da kai ba, kafin kai ga wani an yi faɗa da shi.